Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa salatu wa salamu ala khatimil anbiya'i wal mursalin Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai albarka. A yau insha Allahu muna ɗauke da sirri na mallaka, sirri na wato ainihin mallaka, musamman ga saurayin da ya fahimci cewa wacce zai aura tana tara samari, ko kuma macen da ta gane cewa wanda take so ta aura wato kusan yana da wato wasu 'yan matan da yawa, tana gani abin nashi kamar wato zai iya zama yaudara ko makamancin haka, to duk za a iya aikata wannan sirri mai albarka insha Allahu ta'ala, za kuma a samu nasara da ikon Allah. Wannan sirri kamar yadda ake gani za a rubuta a wannan aya mai albarka kamar yadda aka ganta haka za a rubuta ta ƙafa ɗaya a farar takarda. Idan an rubuta ta ƙafa ɗaya a farar takarda, sai a wato ainihin sanya sunan wacce ake so a tsakiya, in mace ce haka in namiji ne. In an san sunan mahaifan wanda ake so, mahaifansa in an sani za a iya sawa, in kuma ba a sani ba sai a sa sunansa shi kaɗai. Idan aka sa za a yi naɗin laya ‘yar ƙarama za a yi ta, ‘yar ƙarama za a yi ta. Ana naɗe ta da zare sai a je a can gefen gari ko jeji sai a samu gatari mai kaifi sosai. Gatari mai kaifi, sai a samu kuka ta gefen gari ko cikin jeji sai a sare ta da wannan gatarin. Sara ɗaya ake yi, za a sara da ƙarfi sara ɗaya. Idan aka yi saran nan guda sai a saka wannan wato ainihin laya, dama mun ce ‘yar ƙarama ce za a yi ta, sai a saka ta ciki. Wato bayan an saka laya a cikin wannan wuri inda aka sara a jikin kuka, sai a ci gaba da mai da magana akan Allah ka mallaka ma wane wance ‘yar gidan wance, ko Allah ka mallaka ma wance wane ɗan gidan wane. In kuma kai ne ka je ka kai da kanka sai kai bayani Allah ya mallaka ma wance, ya hana ta kula kowa, ya hana ta sauraron kowa sai kai. In ka tabbatar ka shirya aure kenan. Wannan haka za a yi wannan aiki. In kuma macen ce za ta yi, ita ma za ta yi bayani akan Allah ya karkato da hankalin wane a gare ta, ya hana shi kula kowace ‘ya mace a sai ita. Sai a juyo a taho. Tun ana nan, in sirrin ya abin ga za a ga ruwan wato ainihin kukai ya biyo, wato ya biyo ya cike ramin. In bai yi da cikewa ba ma sai a yi da sanya ruwan kukai a jiki a cikin ramin ya ciccike, shi ne zai ciccike in ya bushe sai wurin ya ɓace zai shafe, bayan kwana 2 zai shafe. Shi sa a kai ta gefen gari ta yanda ruwan ya sabko ana ma ya ƙara sabko shi da hannu a yanda zai shafe, baya zai shafe insha Allahu bayan kwana 2. Shi yasa za a je ta gefen gari kada kafin ya shafe wani ya zo a wucewa ya gani kuma ya cire. Wannan sirri insha Allahu kamar yankan wuƙa yake, sirri ne mai ƙarfi. Sirri ne mai ƙarfi insha Allahu ta'ala. Mujarrabin sirri wanda za a ji daɗin amfani da shi bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.